Duk abin da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora wa ɗan adam na wata damuwa, na abun da ba shi yake so ba ya faru da shi, jarrabawa ne daga wajen Ubangiji Ta'ala, kuma ya ɗauke shi a matsayin ƙaddara. Idan ya yi haka, ya yi maganin abun. Amma idan baka ɗauke shi ƙaddara ba ne, kana ganin wani ne ya ɗora maka kuma shi zai yaye maka, to a gaskiya ka defa wa kanka kazar wahala, kuma sai ka sha romonta, domin ba za ka samu nitsuwa ba, kuma Ubangiji Ta'ala zai ƙyale ka da wanda ka dogara da shi ɗin. Kuma duk halin da ɗan adam ya tsinci kansa, to wataran kuma zai samu ba a wannan halin yake ba. Kuma duk halin da ka tsinci kanka a yanzu, idan ya zo ya wuce kuma ya zama tarihi. Kuma ba dukkan abin da ɗan adam yake buri ko yake so yake faruwa ba. Ma kullu ma yatamanna almar'u yudrikuhu tajri riyahu bima la tashtahi sufun. Ba duk abin da ɗan adam yake so yake faruwa ba. Kamar yadda jirgin ruwa bare so iska ta dinga kaɗa shi ba a cikin kogi, amma akan samu hakan ɗin, ko a kai labari ko a dulmuya. To kar ka ɗauka rayuwa ba za ka dinga haɗuwa da matsaloli ba, kai yanda kake buƙatar rayuwanka ta tafi a haka za ta tafi. Wannan ko annabawan Allah ba su samu wannan ba, bal ma su suka fi shiga cikin matsaloli, kamar yadda ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: ashaddu nasi bala'an al-anbiya'u thumma as-salihun thumma al-amsal fal-amsal. Wanda ya fi kowa shiga jarrabawa su ne annabawa, sannan mutanen kirki, sannan masu bi musu, masu bi musu. Har ma ya zo a hadisi: yubtala al-mar'u ala qadri dini, ana jarraban mutum a bisa gwargwadon addininsa. To ɗan adam bai zai dawwama a cikin ni'ima ba. Ya taqallab bainan ni'ami wan niqam, yana jujjuyawa ne tsakanin ni'imomi da kuma wahalhalu, kuma har ya bar duniya. Babu wanda zai ce komi nasa ya yi seti, kullum kullum yadda yake buƙata haka yake samu. Babu wannan. Allah bai halicci ɗan adam a bisa wannan tsarin ba, sai dai ya yi haƙuri kawai.